بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 30 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 5 ga watan Mai shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar littasaddi fi tasaddi lissahratil ashrar na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Yayin da muke karanta wannan littafi, mun ɗauki sabon bugu na wannan littafi, shi yasa a makon da ya gabata karatu na ɗaya da na biyu da muka yi, mun yi karatu ne a cikin sabuwar shimfiɗar da yawa ainihin littafin, wadda ya kira da ainihin wato muqaddimatu tab'atil ashira, wato shimfiɗar bugu na 10. To a yanzu shine malamin ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai muke fara karatu da bayani. Muqaddimatu tab'atil ula, ga shimfiɗar bugun farko na wannan littafin, wato tun farkon fitowar wannan littafin, to wannan ita ce shimfiɗar da malamin ya mishi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu. Lallai godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman Allah ya shiryar da mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. To a nan a cikin khutba ta ainihin wannan Wahid Bali, gaskiya akwai ainihin abubuwa guda biyu da suka faru a taƙaice, waɗanda suke waɗannan abubuwa kurakurai ne. Abu na farko shine wannan da ya sa wa nastahdihi, cewa wa nastahdihi ɗin nan bai zo daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko daga karantarwar shi ba. Ka karanta ainihin wato littafin Khutbatul Haja na Sheikhul Allamatul Albani da kuma shimfiɗar sabon bugu na silsilar ahadith sahiha a cikin mujalladi ta biyu. A makon da ya wuce na manta na ce mujalladin farko, shimfiɗar sabon bugu na ainihin silsilar sahiha a mujalladi ta biyu, shimfiɗar sabon bugu, ya yi bayani akan wasu sun amsa kira game da raya wannan kutuba, sai dai suna ƙarawa a inda bai halatta a ƙara ba. To gaskiya saboda Allah ba daidai ba ne a ƙara. Kuma ka je ka nemi jeren giyar kasusuwan mu, musamman ƙasar na ɗaya da na biyu na karatun littafin Manzilatu Sunna fil Islam, a ciki duk mun yi bayanai dangane da irin waɗannan ƙare-ƙare da ake yi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, kuma muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Man yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla la, babu mai batar da shi. Wa man yudlil, duk wanda ya bata, fala hadiya la, babu mai ainihin shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa ba'du, to bayan haka, fa inna asdaqal hadisi kitabullahi ta'ala, zance mafi gaskiya shine littafin Allah maɗaukaki. To ƙara wannan ta'ala ɗin a cikin khutbatul haja haka ne, Allah Maɗaukaki ne, amma dai wannan kalmar ta'ala a nan bata zo daga lafazin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, shi yasa takaituwa akan abin da ya zo daga Annabi shine daidai. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shiriyar da take ita ce alheri ita ce shiriyar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Wa sharral umuri muhdathatuha, sharrin al'amura baki ɗaya su ne abubuwan da aka ƙirƙiro. Wa kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro bid'a ce. Wa kulla bid'a dalala, kuma duk bata bata, duk bid'a bata ce. Wa kulla dalalatin finnari, haka nan duk inda ainihin wato bata take a wuta take. Wa ba'd, to bayan haka, fa inna mawdu' as-sihr min al-mawdu'at al-hamma allati yajibu an yatasadda laha al-ulama'u bil bahthi wat-tanqib wal-kitaba wat-ta'lif. Yace haƙiƙa mas'alar sihiri na daga mas'aloli masu muhimmanci waɗanda suka wajaba ga malamai su duƙufa don bincike da kuma tato abubuwan ilimi da kuma rubuce-rubuce da tsayawa su tsara ainihin wato bayanai masu gamsarwa akan haka. Wa zalika, ba don komai yasa na faɗi haka ba, li'annahu, domin shi sihiri ɗin nan, min al'umuri allati tafridu nafsaha ala alwaqi' al'amali lil mujtama'at, yana daga al'amuran da suke ainihin wato afkar suke afkuwa a aikace a ainihin halin zamantakewa na jama'a. Fa inna muhtarifi sihira, domin waɗanda suke sana'ar sihiri kamar bokaye da ‘yan tsubbu da makamantansu, Ya amaluna laila nahar, suna aiki ba dare ba rana, lil fasadi wal ifsad, domin barna da kuma yaɗa barna ɗin, muqabila duraihamat, saboda kaɗai wasu ‘'yan dirhamomi, wasu ‘'yan kwandalaye, wasu ‘'yan kuɗi kaɗan da ake basu, ya taƙabaunaha, waɗanda suke samu, min du'afa'in nufusi, daga mutane masu ainihin raunin zukata, wa shirarin nasi alladhina yahqiduna ala ikhwanihim almuslimina, da kuma masharrantan mutane waɗanda suke kiyayya ga ainihin wato ko kuma suke makirci ga ‘'yan uwansu musulmi, wa yatashaffawna bi ru'yatihim, kuma suke jin daɗi in suka ga musulmi, wa hum yu'anuna, in suka ga musulmi suna cikin wahala, su kuma sai su rinka jin daɗi, wa yu'azzabuna min athari sihiri, in suka ga musulmi na azabtuwa daga ainihin mugun aikin sihiri, to shikenan sai su zan su suna jin daɗi. To wannan matsalar, kamar yadda malam ya faɗa, ina son ku rinka fahimtar abubuwan da yake faɗi ɗaya bayan ɗaya. Wahid Abdulsalam Bali abin da yake cewa, matsalar sihiri, tunda an waye gari makiya sun yi yawa, waɗanda ba dan komai ba saboda kaɗai su ga musulmi sun shiga halin kunci da wahala, sai su je su ɗibi 'yan kuɗi kaɗan su baiwa boka. Abin da yasa aka kira waɗannan 'yan kuɗi kaɗan, duk yawansu in aka dubi irin asarar imani da aƙida da shi bokan yake yi da kuma shi wanda ke zuwa wurin bokan, to duk yawan kuɗin sai a ga in an auna su da muhimmancin abin da ya asara, sai a ga 'yan kuɗi kaɗan ne. Dan haka ya kira su duraihamat, 'yan dirhamomi, 'yan kwandalaye kaɗan. Saboda me? Saboda abin da aka yi asara sakamakon wannan aiki ya fi kuɗin da aka yi asara miliyoyi wajen tafka wannan sihiri. Sai malamin yake cewa to tun da masu aikata sihirin nan sun yaɗu, suna yaɗa ɓarna, suna kuma yin ta a cikin al'umma, ba dare ba rana aikin su kenan, to wajibi ne malaman musulunci su miƙe tsaye don bincike akan su gane shin menene sihiri, yaya sihirin yake, yaya karkasuwar shi suke, su yi bayanai, su yi rubuce-rubuce, kuma su tace bayanai, su tantance abubuwan da suke daidai ne da kuma abubuwan da suke gaskiya ne dangane da to wata mafita ce addinin musulunci ya zo da ita game da mutumin da ya samu kanshi a halin kuncin an yi mishi sihiri ko kuma matsala irin wannan. Ashe yanzu wannan malami shi yana daga cikin gudunmawar da zai waraya sunna, shine ya tabbatar da cewa ɓangaren nakasa sunna da bokaye suke yi, to shi kuma ainihin ya kare wannan wuri da izinin Allah ta hanyar wannan bincike da kuma faɗin irin matakan da ya kamata a ɗauka daidai da shari'a. Don haka sai ya ce fa adha min alwajibi ala ulama'il muslimina, sai al'amari wayi gari cewa yana daga cikin abin da yake wajibi ga malaman musulmi an yi bayyano linnasi khatarar sihiri, wajibi ne malaman musulmi su bayyana wa musulmi haɗarin sihiri wa dararahu, da kuma cutarwar da sihiri yake yi. Kai da kake ƙoƙarin ka je kai wa wani ko wata sihiri, a nuna maka haɗarin shi, a kuma nuna maka cutarwar shi. Kai kuma da kake ƙoƙarin ka afka aikin bokanci ko sihiri, a nuna maka haɗarin shi, a nuna maka cutarwar shi. Balil ahammu, kai abin da yafi haka muhimmanci ma, an yajtahidu, malaman musulmi su yi iyakar ƙoƙarin su fi i'ta'ihimul ilaj shar'i, game da ainihin wato bayar da magani wanda ya dace da shari'ar musulunci li sihiri, domin lalata ainihin sihiri da kuma samun katanguwa daga ainihin sharrin sihiri. Kai la yazhaban nasu ila sahara, domin kada mutane su tafi wurin bokaye alfajara, waɗanda su dama bokaye mutane ne waɗanda suke fajirai, yubtilu lahum sihran, domin su je wurin su don su ɓata musu ainihin sihiri. Wato dole ne malamai su ainihin tashi su yi bincike, bincike mai gamsarwa, su yi wa'azi, su tsoratar game da zuwa wurin bokaye, kuma su gano menene magani na shari'a wanda ya dace da shari'ar musulunci akan sihiri. Dan ka aban mutane, ka ce musu ba kyau zuwa wurin boka, ka ce ba kyau bokanci, kuma an je an yi musu su, sannan kuma ka ce larura ce a tafi wurin boka. Duk malamin da ya ce larura ce a tafi wurin boka sai ya yi istighfari, ya tafka mummunar laifi, kuma bai halatta a ce mishi mujtahidi ba. Domin a musulunci babu wata larura ko misƙala zarratin wadda za ta halatta maka ka je wurin boka ko da wace irin buƙata. Duk malamin da ya ce to ai larura ce, to ya za a iya yi, ya aka iya, tunda an rasa yadda za a tafi wurin boka ko a tafi wurin yan bori, wannan malami makaryaci ne a cikin malanta shi, bai cancanci a ce mishi malami ba. Ya kamata kowa ya san wannan, domin waɗannan da suke ce muku a da larura ce ku tafi wurin bokaye ku je su yi muku bokanci, su ɗin nan ne kuma suka dawo suna cewa hanyar da ake karya asiri da izinin Allah ta hanyar karatun Alkur'ani da addu'o'in da suka zo a sunna, su suka dawo kuma suna cewa wai wannan hanyar bokanci ce. Wato su waɗannan 'yan ta'adda ne kawai, Sun ce zuwa wurin boka haramun ne, mun dace da su akan wannan, har ma kafirci ne. Babu shakka akan wannan. To amma sai kuma suka ce larura ce, tun da ainihin abin ya zama an rasa yadda za a yi, to a tafi. To nan sun yi ƙarya. Babu larurar da ta halatta a musulunci a je wurin boka ko ɗan bori ko ɗan tsubbo ko wani wanda ya kauce wa hanya, babu wannan larurar. To da aka ce to shikenan, tun da ba wannan larurar, ga hanya qur'aniyya sunniya ta alqur'ani ta sunna dan warware asiri da izinin Allah, don kora aljani da izinin Allah, sai kuma suka ce ita ma bokanci ce. To kaga waɗannan bokanci ya shiga cikin ilimin su. Allah ya kiyaye. To shine sai ainihin malam yake cewa dan kar a bar mutane su rinka tafiya wurin fajiran bokaye don su bata musu sihiri, aw li yu'aliju lahum maridan, ko kuma dan kar a ba su su je wurin bokaye su masu magani game da wani mara lafiya nasu. Wahid Bali sai ce ni sakamakon nawa binciken da iya nawa ƙoƙarin, sai ce wa ha ana aba'u baina yadayil qurra'i kitaba as-sarimul battar fi tasaddi li sahratil ashrar. Yace to gani ina ainihin gabatar da littafi gaba ga masu karatu, littafin as-sarimul battar, takobi mai kaifi, fi tasaddi li sahratil ashrar, domin tinkarar bokaye masharranta. Allazi wa'adtuhum, wanda ne wa masu karatu alkawari bihi akan cewa zan rubuta musu wannan littafi fi nihayati kitabi. Nayi wannan alkawarin ne a ƙarshen littafi na mai suna Wiqayatul Insani min aljinni wa Shaitan. A ƙarshen wannan littafi na Wiqaya, in ka karanta zaka ga Wahid Abdulsalam Bali yayi alkawari akan insha Allah yana daga cikin cutarwar da ake haɗa kai da aljanu ana cutar da mutane shine ainihin sihiri. To sai ya ce to zai yi littafi sukutun da guda akan haka. Sai ya ce to ga wannan alkawarin yana cikawa. منذ أكثر من 4 sanawat, ya ce wancan alkawari yayi shi ne fiye da shekara 4. Wannan magana da daddiya ce, ta fi shekara 10 da daddiyan magana ce. Li ibtali sihiri wa huwa muhawalatun mutawadi'a, ya ce wannan wani ƙoƙari ne wanda ne cikin kankan da kai da tawali'u, wa juhudul muqil, kuma wani ƙoƙari ne wanda yake gashi nan ba ya kai ya komo ba ne. Qasadtu bihi an yata'allama shababul muslim, na ainihin yi nufin wannan littafi nawa samari musulmi su koyi a turuƙar shar'iyya, hanyoyi waɗanda suka dace da shari'ar musulunci, da ibtali sihiri, domin ɓata sihiri, wa ilajil mashurina, da kuma yi wa ainihin waɗanda aka yi wa asiri magani. Wa kazalika ilajul hasadi wal aini kai la yahtaja annasu ila sahara wal musha'wadina alladhina yahdimuna aqaida an-nasi wa yufsiduna ibadatahum. Wa qassamtuhu ila thamaniyati fusuli. Yace na yi wannan littafi ne domin samari musulmi su koyi hanyoyin da za su lalata sihiri da kuma yi wa waɗanda aka yi wa asiri ainihin magani. Wa kazalika kuma ya ce har wa yau dai wannan littafi na yi shi ne ya zama ainihin wato ilajul hasadi, don ya zama ainihin yadda za a yi maganin hassada da kuma wal'aini, da ainihin cutar kambin baka ko kambin ido. Kai la yahtaja nasu ila saharati wal musha'wadin, domin kada ainihin mutane su buƙatu zuwa ga bokaye da kuma waɗanda suke masu ainihin rufa ido, alladhina yahdimuna aqaidan nasi, waɗanda bokaye da masu rufa ido suna rugurguje ainihin aƙidar mutane. Don Allah jama'a, ina son kullum masu karatu da saurare su rinka fahimtar malamin nan. Kullum manufar shi yana cewa ne yana taka tsantsan ne kar a rushe aƙidarka, kar a rushe aƙidarka, kar a rushe aƙidarka. Babban manufar shi kenan, wato ashe ya rubuta maka littafin da zaka tsaya akan Alqur'ani da sunna game da wannan mas'alar, don kar ka je inda bokaye da yan bori da yan duba da yan surkulla za su je su rushe aƙidarka. Ma'ana in kuma aka samu wasu na da awa suna da kyakkyawar aƙida kuma suna sukan wannan littafi, ya kamata inda gaske suke magana su zauna su bayyana shin menene ya rugurguza aƙidar musulunci a wannan littafin. Amma hasada ce, su ba za su iya rubutawa ba, ba za su iya karantawa ba, don haka a yi marmaza a lalata abin kafin ainihin a amfanu, don kar wani malami ya samu daraja wanda ba su ba, tun da dai ba daga ƙungiyarsu ya taso ba. Wannan hasada ba yahudiyar hasada kenan, ba yahudiyar hasada. Duk abin da kaga wani yayi daidai, sai kai marmaza ka ɓata abin kafin wani ya san shi, don kar alfahari ya tabbata ga wannan. Allah ya kiyaye. To shine yake cewa wa yufsiduna ibadatahum, kuma suna ɓata ibadojin mutane, domin wanda ya je wurin boka sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Shin don Allah bokaye sun taimaka wajen ɓata ibada shi ko ba su taimaka ba? To shine sai malam ya ce wa qasamtuhu ila thamaniyati fusulin, na kasafta wannan littafi zuwa ainihin kashi takwas, fasali fasali, ya kasafta shi zuwa fasali guda takwas. Al-faslul awwal, fasalin farko, Ta'rifu sihiri, zai kawo bayani dangane da menene sihiri din, definition na sihiri, bayani akan shin wai shi sihiri menene shi. A ƙarƙashin wannan fasalin sai ya ce wa takallamtu fihi an, na yi magana a ƙarƙashin wannan fasalin game da ainihin mas'aloli guda uku. Al'ula, mas'alar farko, asihiru fil lugha. Na yi bayani dangane da asiri a harshen larabci. Shin kalmar sihiru in aka faɗe ta a harshen larabci me ake nufi da ita ne asali da larabcin aka ce asiri, an yi wa wani asiri, kai wani maganan nan tashi akwai asiri a ciki, sai ka ji Laraba suna faɗin haka. Inna minal kalami la sihir, daga cikin zance akwai zancen da yake asiri ne. To ashe kaga asiri ɗin nan yana ɗaukan ma'ana ta ainihin istilahin masu yin shi da kuma istilahin malaman da ke magana dangane da aƙida, yana kuma ɗaukan kuma a harshen larabci. Sai a ce kai wane magana nan tashi akwai asiri a ciki, wato ya iya maganar da zai kau da hankalinka, ya fusgi hankalinka, shine ma'ana a nan. To za a yi magana dangane da me sihiri a harshen larabci. Asaniya, asiru fil istilah, za a yi magana dangane da menene asiri a istilahin malamai. In malamai suka ce asiri, me suke nufi da kalmar asiri? Dan kalmar asiri dama Hausa Bahaushe ya ɗauka ya mai da ita asiri, sai a ce ɗan sihiri. Me da Hausa shine boka, bokanci. Jama'a mun gane wannan? Asalisa, mas'ala ta uku, ba'd wasa'il saharati fi taqarrub ila shaytan. Wasu daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi suke kusantuwa zuwa ga shaytanin aljani wanda yake da ƙananan shaytanu a ƙarƙashin shi da zai wadata bokayen da shaytanun da za su rinka musu aiki. Domin in mutum yana zaune haka siddan ba boka ba, a za ka yi mamaki ta yaya zai mallaki aljanu da zai rinka sa su suna yin kaza suna yin kaza. To akwai hanyoyin da mutane suke bi su je ainihin suna yin wasu abubuwa na kafirci, su taka alkur'ani izifi 60, su ainihin rubuta alkur'ani da jinin haila, su rubuta alkur'ani a birkice, wato su rubuto shi ta baya. Duk wata hanya ta kafirci sai su don in suka yi haka sai su samu kusanci kenan zuwa ga wani babban shaidani, wani oga, wani darakta general na aljanu na shaidanu gaba ɗaya, wanda a ƙarƙashin shi akwai majmu'atun mina shayatin, akwai tarin shaidanu. To in aka yi mishi wannan abin in ya ji daɗi, shi kuma sai ya magana da wannan bokan har su daidaita. Don suka daidaita shi kenan sai a mallaka mishi wasu ainihin gwargwadon aljanun da aka ga za su iya mishi irin aikin da yake so. To za a yi maka bayanin waɗanne irin hanyoyi ne su waɗannan ainihin bokaye da 'yan bori suke kaiwa zuwa ga haɗa yarjejeniya tsakaninsu da shaiɗani. To sannan kuma daga baya zaka zo ka je magana dangane da in kuma ya riga ya haɗu da su sun ƙulla yarjejeniya, to ta wace hanya yake bi in yana da buƙatar su a yanzu ya kira su su halarto. To duk zaka ji waɗannan. Sai dai kamar yadda zaka ji malamin zai bayani, in ya zo zai gurgunta bayanin yadda zaka fahimci makasudi, amma ba za a bayyana maka hanyar cikakkiya ba, yadda ko ka je ka jaraba ba za ta ci ba, tunda ba so ake a jaraba yadda za ka ci ba, so ake a wayar da kanka. Ina fatan kun gane. Wahid Abdulsalam Bali kenan, malamin aljanu da mutane. Wane mutum? Alfaslu Thani, fasli na biyu kuwa sai ya ce as-sihru fi daw'il qur'ani was sunna. Rigiji gabji kenan, sihiri game da haskakawar da alqur'ani yayi da kuma sunna. Dan Allah mai qur'ani ya ce game da sunna, ai mai qur'ani ya ce game da sihiri, mecece sunna tace game da ainihin sihiri, game da shin sihiri kan afku a duniyan nan, yaya karkasuwar shi yake, yaya ake maganin shi. Sai ce wa takallamtu fihi an, a ƙarƙashin wannan fasli shi ma na yi magana dangane da mas'aloli guda uku, ga su kamar haka. Al'ula, mas'alar farko, al'adillatu min alkitabi was sunna ala wujudil jinni. Dalilai daga alqur'ani da sunna waɗanda ke tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne akwai su a duniyar nan, domin babu yadda za a yi bayani akan tsantsar sihiri dole sai an haɗa da bayani akan aljanu. To wasu da suka tashi ƙaryata al'amarin sihiri sai suka rugurguje aƙida game da aljanu, suka ce kaka babu aljanu ma. To duk wanda yake babu aljanu ko aljanu ƙarya ne, to ko bai ce sihiri ƙarya ba ne ya faɗa. Misali, duk wanda ya ce la ilaha illallah amma ya ce Muhammadu Rasulullahi ƙarya ne, to ƙarya yake game da la ilaha illallah shi. Kun fahimta? To duk mutumin da ya ce ƙarya ne babu aljanu, to ya ce ƙarya ne babu asiri kenan. To don haka sai malam ya tumɓuko matsalar tun daga farko, ya ce to bari ya kawo dalilai Qur'ani da sunna da ke tabbatar da gaskiya akwai aljanu. Asaniya, mas'ala ta biyu, al'adillatu min alkitabi wa sunna ala wujudi sihiri. Dalilai daga alqur'ani da sunna da ke tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyan nan yana afkuwa. Sannan salisan, As-salisa, mas'ala ta uku, aqwalul ulama fi sihiri, zantukan manyan malaman fiqh, malaman hadisi, malaman tafsiri, malaman lughal arabiyya game da ainihin wato sihiri. Menene malamai suka ce dangane da ainihin tabbatar da sihiri a nan? Ba wai hukuncin wanda ya sihiri ba, zai zo yi wannan magana, amma zai maka ruwan zantuttukan malamai ne. Malam wane ya ce, malam wane ya ce, dukkan su sun tabbatar da cewa akwai sihiri a duniyar nan, yana nakasa jama'a, amma duk baki ɗaya sai da izinin Allah. To duk zai kawo maka wannan, yana kawo maka, ya ce malam wane ya ce duba littafi kaza juz'i kaza shafi kaza, littafi kaza juz'i kaza shafi kaza. Wallahi tallahi irin waɗannan malaman suka zo suna magana, wallahi kai zunubin jahilai baka isa ka muƙabalance su ba ma, dama ba a ma fara magana. Manyan malaman kuma an aka tara na ƙasa gaba ɗaya waɗanda za su iya musu matsalar karanta littafin ma ba su isa su iya ba, balle ma su ce wai za su muƙabalanci wannan malami. Shi yasa abin da yake maka zaman lafiya, irin waɗannan aljibalun rawasi, manya-manyan duwatsu a ilimi, to gaskiya saboda Allah karo da su ba zai yiwu ba, karo da su ba zai yiwu ba. Alfaslu thalith, gaba ta uku, fasli na uku, aqsamu sihiri, karkasuwar sihiri. Dan ka san wannan malamin da gaske yake al'amarin nashi, tsayawa ya tsaya yi nazari ya bincike tsawon shekaru. Sihirin nan ba iri ɗaya ba ne, sihiri iri iri ne. Akwai sihirin irin wanda ƙasashen indiyoyi ke yi, akwai sihiri irin wanda ake a Najeriya, akwai irin wanda ake a ƙasashen Benue, akwai sihiri iri kaza, iri iri ne sihiri. To wannan karkasuwar zai magana akai, sannan kuma ya zo ya magana dangane da karkasuwar sihirin wajen irin yadda yake ta'asiri. Sihirin da zai juyar da ƙwaƙwalwa, sihirin da zai kaza, sihirin da zai kaza, sihirin da zai hana aure, sihirin da zai kashe aure, da makamantan irin waɗannan. Sai yake wa takallamtu fihi an, a ƙarƙashin wannan faslin na yi magana dangane da abubuwa uku a nan ma. Al'ula, mas'alar farko, aqsamu sihiri inda Razi. Al-imam Fakhruddin Razi sahibu tafsiri, shi ma yayi jawabi dangane da karkasuwar sihiri. Sihirin ƙasar Indiya, sihirin da mayu suke yi, sihirin da 'yan bori suke, sihirin kaza, sihirin kaza, sihirin dabo, ya magana dangane da wannan. Sai asaniya, gaba ta biyu ko matsala ta biyu, yake cewa aqsamu sihiri inda Raghib. Al-imam Raghib al-Asbahani, babban malamin lugha daga cikin malaman hadisi, shi ma yayi magana dangane da karkasuwar sihiri. To za mu ji yadda ya kasafta nashi. As-salisa, mas'ala ta uku, mala ya ce at-tahqiq wal idahu li aqsami sihiri. Menene tataccen bayani da kuma sharhi mai warkarwa game da karkasuwar sihiri? Domin wannan malami muhaƙiƙi ne, mai tacewa ne, ba haɗibin laili ba ne, ba mai ice ne da daddare ba, yau ban kaura nan har ya je datso kan kububuwa. A'a, malami ne da in ya tattaro zantukan malamai sai ya tasa su a gaba, sai ya auna su a bisa hasken Alƙur'ani da ingantacciyar sunna, sai ga menene na ɗauka, menene na rushewa. Domin ba kowace magana ce zaka zo ka ji al-Imam Fakhruddin Razi ya je ya ga agogon bango haka irin na zamanin da, tun irin agogunan bango da ake, duk sanda sa'a guda ce sai ya buga galan galan, agogo mai gwaiwa da ake cewa agogo mai ƙararrawa, sai ya ce wannan bokanci ne, wannan sihiri ne. To zaka ji ya kawo wannan magana a cikin tafsirin shi. Wahid Bali da ya kawo sai ya ce a wannan zamani ya tabbatar mana, tsawon zamani da binciken ilimi ya tabbatar ba bokanci ba ne, abin ya shige wa Fakhruddin Razi ne kai. Kaga inda ba malamin muhaqqiqi ba ne, da ba mai tacewa ba ne, da shi ma sai ya je ya ci gaba, shikenan agogo ma sihiri ne. In ba haka ba za a ce abu da kanshi ya rinka motsa kanshi? Shi Fakhruddin Razi kawai abin da yasa ya ce ya za a ce duk sanda sa'a guda ta yi sai motsa kanshi yayi galan galan, to wannan bokanci akai, rufa'ida ne akai. To sai da Wahid Bali ya raddi akan haka ƙwarai da gaske. Al-faslu rabi, gaba ta ainihin huɗu, wato fasli na huɗu, kaifa yuhaddiru sahiru jinniyan. Idan boka ya mallaki aljanu, to in yana da buƙatar wani aljani a yanzu, yaya yake kiran shi, ya yake halarto da shi? To za a yi bayani a nan. Sai ya ce wa takallamtu fi hadha al-fasli an samani turuqin yastakhdimuha as-sahara al-fajra. Yace a ƙarƙashin wannan fasli na yi zance dangane da hanyoyi guda takwas waɗanda bokaye, matsiyatan bokaye, masharranta, fajirai suke ainihin amfani da su li tahdiril jinni, domin halarto da aljani. Yanzu nan in boka na son aljani ya halarto, mai yiwa akwai wani abu da zaran ya rubuta shi a wani allon ƙarfe, yanzu nan aljanin zai halarto. Ina fatan mun gane. Ma adami zikri tariqa kamila, ya ce tare da cewa amma ban bayyana hanyar cikakkiya ba, sai na gurgunta ta, hatta la yatamakkana man yaqra'u alkitaba min istikhdamiha, dan kada wani ya je ya karanta wannan littafi ya je ya aikata ta. Dan wani yana nan shi duk waɗannan abubuwan shi so yake, ina ma da zai samu wata ƴar hanyar ta karkacewar kawai ya bi shi ya samu hanyar cin tuwo kenan.
Ba kafirci ba, in jahannama khalidan fiha za ku ce oho, shi ya yadda, shi dai ya zai samu. To saboda haka sai malamin in ya kasa ya gurgunta. To ni ma din na zo wajen bayanin haka a gurguncen za a yi, sai dai ka fahimci makasudi, amma ba za a taɓa bayyana maka ita yadda ko ka je ka aikata ta za ta ci ba, insha Allah. Al-faslul khamis, fasli na biyar, hukumu sihiri fi shari'atil islamiyya, hukuncin sihiri a cikin shari'ar musulunci. Menene hukuncin sihiri? Shin halal ne ko wajibi ne ko sunna ne ko haramun ne ko menene? Sai ce wa takallamtu fihi an, a ƙarƙashin wannan fasli na yi magana akan ainihin gaɓoɓi guda biyar. Al'ula, gaɓar farko, hukumu ta'allumi sihiri fil islam. Ina hukuncin mutum ya je ya koyi sihiri, ko da ba zuwa za ka zama boka ba, ina hukuncin ka je ka kware ka san ainihin sihiri, ka iya ka gwanance game da hanyoyin bokaye da sauransu? Ina hukuncin wannan a cikin shari'ar musulunci? Asaniya, gaba ta biyu, hukumu sahiri fil islam. Ina hukuncin boka a musulunci? In aka kama mutum yayi bokanci, ina hukuncin shi a cikin ainihin musulunci? Asalisa, gaba ta uku, hukumu sahiri ahlul kitab. Ina hukuncin kirista ko bayahude da aka kama shi yayi bokanci, yayi wannan bokanci ga wani musulmi ko ga wata musulma, kamar irin yadda suke sacred societies ɗinsu, sai su zo su bugo wani musulmi asiri ko wata musulma asiri, ina hukuncin wannan bakita da kirista ko bayahude in aka kama shi haka? Malamin da izinin Allah zai karantar da mu. Jazahullahu khaira. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, yajuzu hal yajuzu hallu sihiri bisihiri? Shin ya halatta a karya asiri da asiri? An je an yi wa matarka asiri ko ‘yarka ko ƙanwarka ko babarka ko ɗan uwanka ko kai kanka, sai ka buga ka buga, an yi ruƙa nan, an yi karatun ƙur'ani nan, an yi ƙoƙarin karyawa, duk hanya alƙur'ani da sunna an yi, Allah bai kawo sauƙi ba tukuna. Shin ya halatta ka je wurin wani boka ko shi bokan da yayi a je a roƙe shi arziki ya warware wannan sihirin ko ya ɓata shi? Za a tattauna akan haka. Alkhamisa, gaba ta biyar, alfarqu baina sihiri wal mu'jizati wal karama. Wannan gaba kuwa za a yi bayani ne dangane da bambanci tsakanin sihiri da mu'jiza da karama. Menene sihiri? Mun ji a can baya ya ce zai mana bayani. To in muka ji meye sihiri, sai zai ce mana to ga kuma karama. Wani bawan Allah, wani salihi, wani waliyi, a ga wani abin alheri ya tabbata a hannun shi wanda ya saba wa ɗabi'ar mutane gama gari. To yaya za a iya bambance wannan ɗan dabo ne, ɗan rufa ido, wannan kuwa waliyi ne? Sai kuma wani mutum da Allah ke magana da shi a matsayin shi na annabi, shi kuma ya zo da wani abu wanda ya saba wa ainihin wato ɗabi'ar da mutane suka saba. To ya za a iya bambancewa? To wajen boka sai a ce asiri, wajen annabi sai a ce mu'jiza, wajen waliyi ko salihi sai a ce karama. To yaya za a iya bambance waɗannan abubuwa uku da ke afkuwa ga waɗannan jinsin mutane guda uku? Ta yaya za mu iya bambancewa? Domin wannan karatun rashin karantar da mutane shi shekarun baya shi ya kawo in aka zo ana warware ainihin wato asiri ta hanyar Qur'ani da sunna, sai ka ji su waɗannan jahilan suna cewa ai wannan sihiri ne. Dan me? Dan malaman su ba su karantar da su meye sihiri ba, ya ake iya bambance sihiri da mu'jizar annabawa da karamar waliyai. Ba a iya bambance su haka ba, dan haka kawai kowanne sai su danna gaba ɗaya sai su ce duk bokanci ne. Alfaslu sadis, fasli na shida, ibtalus sihiri. Yaya ake ɓata sihiri? In aka yi sihiri yaya ake tarwatsa shi, a lalata shi, a ɓata shi, mutum ya watsake fes da izinin Allah? Zai yi magana akan wannan. Sai ya ce wa takallamtu fihi an, a ƙarƙashin wannan kuma na yi magana dangane da gaɓoɓi tara. Al'ula, gaba ta farko, sihiru tafriq. Zai kawo bayani dangane da sihiru tafriq. Sihiru tafriq shine asirin da ake dan araba mutum da matashi, dan araba ka da ɗanka, ko a raba ki da ainihin masoyiyarki ko uwarki ko mijinki, ko a maka kuciya a raba ka da gari, ko wani abu makamancin haka wanda za a raba ka da wani abu wanda kake tare da shi. Ɗan kasuwa ne kai, a maka asiri a kyamatar da kai shagon kasuwarka ko rumfar ko wannan sana'ar ko garin, ko ainihin a kyamatar da kai anguwa kaza, ko dai wani abu a raba ka da shi. To za mu ji menene sihiru tafriq, za a yi bayani akai. Yaya ake gane shi? Sai malam ya ce za mu yi magana dangane da a'radihi, waɗanne alamomi ne ke faruwa a iya gane wannan asirin to sihiru tafriq ne. Ku kiyaye, Waɗannan kalmomin ba za mu rinka fassara su da Hausa ba. So muke in ka gane me ake nufi, to haka za a yi rinka magana da su. Dan wannan larura ce ta sa tunda ana karatu ne cikin gari ake waɗannan karatuttuka da Hausa. In ba haka ba, waɗannan karatuttuka kamata a yi ta yin su da Larabci. Dan me? Domin za su yi sauƙin a fahimta. Shi yasa zaka ga su waɗannan malamai suka zo suna karantarwa da Larabci suke karantarwa, sai ka ga duka duka kaset ba zai wuce shida ko bakwai ko takwas ko 10 ba. Domin kawai an karanta kowa fahimta, sai an kalmomi da za a fassara. Amma mu nan dole komai sai an yi maka tuwo da miya, an wanke maka hannu, an zuba maka man shanu. Jama'a, mun fahimci wannan? To sihiru tafrik ɗin nan shine dai ka ji shi. To ya ake gane shi? Shine zai magana akan a'rabihi, alamomin shi. Ya ake iya gane waɗannan alamomin sihiru tafrik ne? Kamar likita, sai ka je wurin shi, sai ga idanka yayi yalo, sai ga kana amai, kana fitar da ainihin wato wani abu mai ruwan ƙwayyalo yana da ɗaci, kana jin zazzaɓi, kana jin ciwon kai, sai ga likita ya ce to wannan cuta kaza kenan. To wannan ma haka, in ka zo wurin malami ka zauna, zai ce me kake ji, me kake gani, ya kake, kaza kaza. Waɗannan abubuwan da zaka gaya mishi, ta hanya haka ne zai iya kawawa ne mutane su tsaya su naƙalci wannan likitancin. Ba wani girman kai, kar ka tsaya kai wani girman kai, ka tsaya ka koya kawai. Kana koyo shi kenan, kana tashi in kai gaba ya sunanka malam. Amma in kai girman kai ba za ka koya ba, bari ka je kai ta yi da ka har ka je ka faɗa bokancin da kake tsoro. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To saboda haka ai dole ne a san waɗannan abubuwa ashe jumlatan wa tafsila. Wajibi a san su a dunkulan su, kuma a san su a farfasa wasu ɗai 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 ɗai. Sai ya ce wa kaifiyati ibtalihi, za kuma a karantar da yadda ake ɓata irin wannan asirin in aka yi shi. Asiri a raba ka da matarka, a raba kaza da kaza da makamantansu. Wa namazija amaliya li'ilajihi, sannan malamin zai kawo maka misalai a aikace na yadda ya biya taɓa maganin irin wannan sihirin. Abu uku zai kawo maka sihirin tafriq, sai kawo maka alamomin da zaka bi ka gane, sai kawo maka kuma yadda tunda ka gano shi to ga maganin, ga yadda ake maganin. Sannan sai ce maka ni ma an taɓa zuwa min da wani mara lafiya ko wata mara lafiya, kaji kaji yadda na bi na warware, kaji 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 kaji, in an shiga hali kaza ga yadda za a yi, in kaza aka shiga ga yadda za a yi. Shi yasa darasi ne wannan mai faɗi jama'a, darasi ne wanda yake mai faɗi, don haka ba shi buƙatar gaggawa, saboda abubuwa ne waɗanda duk yadda ka kai da karatu da sai ya zan kana da alkhibratul madida, kana da ƙwarewa kuma akan wannan harka. In ba haka ba sai ainihin al'amarin ya bullo maka ta wata hanya daban wadda baka sani ba, sai ka ga gaba ɗaya kuma wannan ba ta ma a cikin karatun. To shi yasa sai malamin ya rinka kawo maka wasu misalai waɗanda ashe karatun jagoranci ne. To ga wasu misalai da ya biya warware wasu al'amura da izinin Allah, sai ka ƙara samun haske da haskakawa akan haka. Asaniya, mas'ala ta biyu da ke ƙarƙashin wannan fasli na shida, sihirul mahabba. Zai magana akan sihirul mahabba, shine attiwala da annabi ya kira shi attiwala, asirin da za a yi wa mutum dan ya so wata ko ya so wani ko wata ta so wani ko wasu su so wasu, ko ka so gari kaza ko ka so anguwa kaza ko ka so sana'a kaza. Kana ƙin abu amma sai a yi maka asiri a tursasa zuciyarka sai ta dawo tana son wannan abu, shi ake kira sihirul mahabba. A arabihi, malamin zai magana dangane da irin alamomin da ake iya gane sihirul mahabba wa kaifiyati ibtalihi, zai kuma kawo yadda ake bi a ɓata irin wannan asirin, wa namazija amaliya li ilajihi, kuma zai kawo maka misalai a aikace yadda shi malamin ya bi ya taɓa warware irin wannan asiri da izinin Allah. Asalisa, gaba ta uku, sihiru takhyil. Sihiru takhyil shine Bahaushe ke cewa rufa ido. Sihiru takhyil, rufa ido, sihirin da za a yi haƙiƙanin al'amari, wannan ainihin wato hula sai ka ganta a ƙasa take a wuri guda, amma sai ka ganta tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa, hular tana nan a ƙasa amma idanka aka rufe. Shi yasa Bahaushe yake cewa rufa ido, idanka aka rufe, shine saharu a ayunan nasi, idan za a sihirce to sai idan ka rinka nuna maka kaza take, shine fakhuyyila ilaihim annaha tas'a. To dan haka sai malamai suka sa mishi sihiru takhyil, asiri wanda yake na rufa ido. A arabihi ya ake iya gane cewa wani an yi mishi asiri ne na rufa ido? Akwai irin wannan asirin. Kawai sai ainihin mace ta ce maka ita a ɗakin ta sai ta rinka ganin wata inuwa tana giftawa haka, inuwa tana giftawa. Ba wata inuwa da take giftawa, idan ne aka sihirce, idan ne yake nuna mata haka. Kamar mara lafiya ne da ya janta ya watsake, in aka bashi nama yana sa a baka sai ji naman da ɗaci, in ya sha kunun zaki ya ji da ɗaci, in ya sha mirinda, in ya sha sukari, duk abin da ya sha zuma ko menene sai ya ji da ɗaci.
Ɗacin a ina yake? A bakin shi yake. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To haka wannan sihirin sai ai ainihin asirce mutum, sai kwakwalwar shi ta juye, amma sai ya zama kawai zai rinka ganin wasu mutane ne da zai ta damba da su, sai a ga shi kaɗai yana ta boxing, yana naushin abubuwa a iska, sai a ga cewa kamar kaza kaza kaza, nan kuwa wasu abubuwa ne yake gani wanda a hakikanin al'amari babu komai. Wa kaifiyati ibtalihi, za a kawo yadda ake bi a bata irin wannan asirin insha Allah da izinin Allah. Duk abubuwan nan muna son ka gwama da izinin Allah. Ko da ka ji mun ce za a yi kaza, in har ka ji mun manta ne muka ce kawai za a yi kaza, amma lallai da izinin Allah, ka'ida din kenan. Dan haka da zaran mun tuna, labudda sai mun ce da izinin Allah, saboda Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wa namazija wa namuzajin amali, da kuma misalai waɗanda suke ainihin wato a ilmance, waɗanda ainihin wato wa ko da misali amali. Wannan misali ƙwaya ɗaya ne ya kawo lidhalika, wato zai kawo misali a can, zai kawo maka misalai ne a nan ko misali ɗaya ne amali wanda a aikace, lidhalika, wanda shi ya bi ya ainihin warware wannan sihiri da izinin Allah. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, sihirul junun. Za a yi magana dangane da sihirul junun, shine asirin da za a yi wa mutum ya haukace, mahaukaci, hauka na gaske wanda zai rinka doke-doke yana a shari'a sai an ɗaure shi. Za a kawo maka a arabihi, irin alamomin da za a iya gane cewa wannan mahaukacin asiri aka yi mai, ba hauka ne na taɓuwar ƙwaƙwalwa na cewa ƙwaƙwalwa ce ta juye ko kuma ainihin jijiya ce ta murɗe ba. Dan akwai haukan da yake zai zama sai dai a tafi psychiatric, asibitin mahaukata, mai yawa wata jijiyar shi ce ta murɗe ta haukan wata, wani jini bai wucewa daidai, sai a ga yana irin waɗannan ɗabi'u, ko kuma wani wuri ya daku a cikin kwakwalwar shi ko kwakwalwar ta birkiɗe. To yaya za a iya gane cewa wannan asiri ne aka yi mishi ya haukace, ba wai kwakwalwar ce ta taɓu ba? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ko abin da ya shafi irin farfadiya da makamantansu, duk suna ƙarƙashin wannan ne. Ta ya za a iya gane cewa wane farfadiyar shi ta aljanu ce, ta asiri ce, wane kuma farfadiyar shi ta ainihin wadda za a tafi asibiti ce? Duk za a kawo maka misalan waɗannan. Wa ilajihi, da kuma ainihin wato magani na shi wannan ainihin wato sihirul junun din. Wa namuzajin amali li ibtalihi, ya ce kuma zai kawo misali a aikace wanda ya biya bata irin wannan ainihin asiri da izinin Allah. Al-khamisa, ainihin gaba ta biyar, sihirul khumul, shine ainihin sihirul khumul, asirin da za a yi wa mutum zai haukace, amma ba haukan duka da zagi ba, sai kaga hauka ne kamar haukan ma ƙara mai natsuwa yi, sai ka gan shi ya natsu ya kammalu, amma baya son taron mutane, baya son hayaniya. Duk inda taron mutane yake sai ga ya koma gefe guda, duk inda hayaniya take sai kaga ba shi a ciki. Zai iya tsayawa ruwa ya mai duka ko awa nawa ne, zai iya ainihin kwana a bola ba duka ba zagi, sai dai wani lokacin kaga yana ta kallon wani wuri yana ta surutu, ko yana faɗa, ko yana zage-zage, ko a shari'a ko makamantan haka. Sihirul khumul, wanda zai sa kaga mutum ya wani natsu ya kammalu ya nabba'a, amma buzu-buzu gemun shi da kanshi. To a arabihi, ya za a iya gane cewa wannan irin ainihin asirin nashi sihirul khumul ne? Wa ilajihi, sannan kuma za a kawo hanyar da za a bi a yi maganin wannan insha Allah. Sannan sai sihirul hawatif, asirin da za a yi wa mutum ya rinka jin ana kiran shi, kana zaune sai ka ji an kwaɗa maka kira, ka amsa ko ba ka amsa ba, sai ka ga mutum ya waiga a halin ba wanda ya kiraye shi, ko kuma an kiraye shi amma ba wanda yake tsammani ba ne, mai kuma sai ji muryoyin waɗanda ya sani ne ko kuma ba muryoyin waɗanda ya sani ba. To ta irin wannan kiran sai kaga a kira shi ta nan, a kira shi ta nan, sai ga yana ta waige waige. Shikenan daga haka sai kuma kwakwalwar sai ta samu zautuwa. To ya za mu iya ainihin gane wannan sihirin hawatif ne? Sannan a arabihi mu iya gane alamomin shi, wa ilajihi, da kuma ilaj, maganin shi, ya za a bi a yi maganin shi da izinin Allah. As-sabi'a, gaba ta ainihin wato bakwai, sihirul marad, shine za a yi magana dangane da sihirul marad, asirin da ake yi wa mutum kwakwalwar shi ainihin wato ta zan lafiyar ta kalau, amma sai ya makance ko ya kurumce ko ya bebance ko gaba ta shanye, shine sihirul marad. Ku kiyaye, shi yasa kun ga ashe waɗannan abubuwan ba su buƙatar ka je ka ɗauki littafi ka ce za ka fassara da ƙamus. Don me marad? Rashin lafiya. To ai duk rashin lafiya ne, amma waɗannan terminologies kalmomi ne na musamman na malamai na aƙida da sun ce ai wane yana fama da sihirul marad ne, shikenan an gane me yake ma'ana, ko dai gaba ta shanye, ko kuma an yi mai asiri ya zama kurma, ko ya zama bebe, ko an yi mishi asiri ya ainihin makance ko makamantan haka. Wato zai zan kwakwalwar shi tana nan lafiya lau, amma gaba ta shanye ko makamancin abubuwa irin waɗannan. Jama'a, mun gane wannan? Shine ake kira sihirul marad. A arabihi za a bayani dangane da alamomin da ake iya ganewa, wato symptoms, wa ilajihi, da kuma ya ake ilajin shi, maganin shi.
Wa namazija amaliya lidhalika, zai kawo misalai a aikace ta irin yadda ya bi da izinin Allah ya taɓa maganin waɗannan abubuwa. Sai sihirun nazif. Sihirun nazif shine annabi ya kiraye shi al-istihaba. Al-istihaba, jinin istihara, a yi wa mace asiri jini ya wuce mata fiye da yadda ake tsammani. Maiwa jininta yana yin kwana 3 ne, sai jini ya zo mata wata 6 ko shekara 1 ko shekara 2. Akwai irin wannan asirin. Maiwa an kasa ka a wurin aure, kai kuma baka da kishin addinin musulunci, sai ka tafi wurin boka. Ai dai makasudin aure shine saduwa. To saduwa makasudin ta farji ya zan lafiya lau. To farji ya balle da jini kullum, ina amarci? Babu. Sai kaga an tafi wurin boka an je yayi irin wannan sihirun nazif, jini ya ta zuba daga ainihin farjin mace. A arabihi, to ta yaya za a bi a iya gane cewa wannan zub da jinin da mace take yi ta hanyar sihiri ne ba ta hanyar ɗabi'a ba ce? Don akwai wanda yake faruwa ta hanyar ɗabi'a, a ɗabi'ance ne kawai za a samu wani rauni a cikin mahaifarta, shikenan sai wannan rauni ya rinka zubar da jini, sai jinin ya rinka fitowa ta farjin. To akwai kuma wanda yake a asiri ne za a yi mata, sai wani shaidanin aljani ya shiga da izinin Allah ta hanyar asirin ya zunguri wata jijiya, sai jijiyar ta ci gaba da zubar da jini. To kaga sababin wancan daban, sababin wannan daban. To ta waɗanne hanyoyi ne ake bi a iya bambance cewa wannan zub da jinin da wance take yi ba na ɗabi'a ba ne, a'a zub da jini ne da hanyar ainihin asiri? To zai magana akan a arabihi kenan, wato alamomin shi, wa ilajihi, da kuma ilajin ya ake maganin, wa namuzajin amali lidhalika, da kuma misali a aikace wanda shi malamin ya bi ya warware irin wannan asiri da izinin Allah. At-tasi'a, gaba ta tara, sihr ta'til zawaj, asirin da za a yi mace ta kasa aure ko namiji ya kasa aure, sai a asirce ta. Maiwa wani ya zo yayi yayi yayi, ta ki ba da hanya ya shigo ya khituba ta nemi aurenta, shikenan sai ya ce ta je ta gani, sai ta wurin boka a je a yi mata asiri, shikenan duk wani namiji da ya zo mata sai ta ƙi shi gaba ɗaya, ko kuma a je a yi mata asiri sai a turo mata namijin dare, wani namiji ya zo yana kwanciya da ita. Duk sanda wannan namiji ya zo ya kwanta da ita, duk sanda gari ya waye wani ya ce yana son ta a wannan yinin ba za ta yadda ba, ko kuma sai ta amince tsaf tana son wani, da daddare sai ta ga wani mutum ya zo mata gargaɗi, ko wata mace ta zo ta mata gargaɗi ko makamantan haka. Sihiru ta'tiliz zawaj, asirin da za a yi a hana wani aure ko a hana wance aure. Za a yi bayani dalla dalla dangane da ainihin wannan asirin insha Allah. A arabihi za a yi bayani dangane da alamomin da za a gane wance da take aure ba fa wai dan ba ta so ba ne, a'a abin ya fi karfinta ne, asiri aka yi mata. To waɗanne irin alamomi ne za ta faɗa mana? A ido biyu ne, a mafarki take gani? Waɗannan alamomi da izinin Allah su taimake mu mu gane cewa kaza da take fama da shi sihiru ta'tiluz zawaj ne. Ko kuma wani gashi saurayi ya riƙa ya zama burkakken tuzuru, an yi an yi juyin duniya ya aure yaƙi, me yasa? Me yawa an yi mishi asiri ne, wata ce ta yi mishi asiri ko ne mishi asiri ko makamancin haka. Yaya za a iya gane? Shine malamin ya ce insha Allahu zai mana magana dangane da arabihi, alamomin da za mu bi mu gane haka, wa ilajihi, da kuma irin maganin da za a yi mishi in an gane cutar, wa namuzajin amali lidhalika, da kuma misali a aikace wanda malamin zai karantar da mu, wanda zai nuna mana ya taɓa warware irin wannan asirin da izinin Allah. Waɗannan su ne gaɓoɓi guda tara da malamin zai tattauna ya koya mana ya karantar da mu a ƙarƙashin fasli na shida dangane da ibtalu sihiri. To zaka ga duk wani asiri da ke kewayawa kakaf yana ƙarƙashin waɗannan guda tara ɗin ne insha Allah, in banda wannan da za a zo a yi magana rab. Duk asirin da za a yi ake yi kaza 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 kaza, za ga yana ƙarƙashin waɗannan ne. Don a waɗannan ɗin zaka ga kowane ɗaya ya kasu kashi kaza, ya kasu kashi kaza. Shi yasa sai a ce maka wannan sihiru tafrik ne, wanne iri iri kaza, to ga irin matakin da za a ɗauka. Wannan sihiru tafrik ne amma iri kaza, to dukkan su sihiru tafrik ne amma matakin da za a ɗauka daban-daban ne. Don haka aiki ne wanda yana buƙatar jama'ar musulmi, kamar yadda kaji malamin ya faɗi a farko, matasa su zage, saboda matasa su ne ke da kwakwale lafiyayyu, babu ruɗani a ciki, babu hayaniya, kuma kwakwalansu suke shirye da su ɗauki irin waɗannan abubuwan. Kuma matashi ne kaɗai yake iya ɗaukan abu, surutu da suka da kwanzagwarma da kwakwazo, duk abin da za a yi sai ya kai ga manufashi. Don haka ka dubi matasa da suka ɗauki harkar nan, an ce bokanci ne, an je an yi wa'azi, an kafa lasifika, an hau duro, an yi wa'azin baki ɗaya, an yi taron munafukai, an yi duk abin da aka yi, matasa sun ce muna nan sai kun kawo dalili. Da tsofaffi ne tuni sai su ce to shikenan a bari. To me yake da irin wannan ra'ayin? Kana da abu kana so kuma ka ce a bari wadan surutu? Yaushe za a ci gaba haka? Ina za a yi shari'a musulunci?
Da yake tsofaffi ne kuke jin suke taron shari'a musuluncin nan, ba kuna ga abubuwan an ce sai wata 6, sai wata 3, sai wata, da matasa ne da tuni sun gama magana. Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Matasa kenan tsayin daka suke yi su ce abin da muka ce muna nan akai, a kawo dalili. In babu dalili sai su ce ba za su yarda da wannan magana. Eh to duk su ne mana. To za a yi magana su insha Allah. Alfas wai yan tsubbi yake so a ce. Alfaslu sabi, fasli na bakwai, ilajul ma'qudi an zawjatihi. Malamin zai karantar da mu game da hanyoyin da ake bi ake yi wa mutumin da aka kulle shi, aka hana mishi saduwa da matar shi ta hanyar sihiri. Abin da yasa malamin ya ware wannan daban, saboda rab nau'i ne na asiri amma kuma wani abu ne daban. Kamar ciwon kai ne wanda ƙura, gajiya, wahala, yunwa ne, sai kuma a ce a'a wannan ciwon kan ya faru ne ta hanyar ainihin wani ne da ya biyar rankwashe ka. Kaga duk ciwon kai ne amma waɗancan suna da alaka da juna daban da wannan. To haka wannan ainihin rab shi ma asiri ne, amma shi kuma ta wata fuska daban. To shi yasa sai malamin ya ware mishi faslin shi sukutun da guda, ya ce zai magana dangane da ilajul ma'qudi an zawjatihi, yadda ake magani game da wanda aka kulle shi ya kasa saduwa da matar shi. Wa takallamtu fihi an, ya ce a ƙarƙashin wannan fasli shi kuma ainihin wato na yi magana dangane da gaɓoɓi guda shida. Al'ula, gaɓar farko, anwa'ir rabti, zan yi magana dangane da nau'o'i na rabt din. Rabt, me rabt din? Shine kullewar a ɗaure mutum ya kasa saduwa da matar shi, ko a ɗaure mata ta yadda da mijinta. Asaniya, mas'ala ta biyu, ilajin rabti min alqur'ani was sunna wal azkar al mashru'a. Yace zai kawo hanyoyin da ake bi ake maganin irin wannan kulli da ake tsakanin namiji da mace su kasa saduwa da junansu. Waɗannan magunguna da zai kawo, zai kawo ne daga Alqur'ani da sunna da kuma zikirori waɗanda shari'a ta yadda da su. Asalisa, gaba ta uku, alfarqi bainar rabti wa dha'fil jinsi. Malamin zai karantar da mu insha Allahu bambancin da ke tsakanin rabt da kuma rauni na ɗabi'a. Akwai mutumin da yake gaskiya ba asiri aka yi mishi ba, ba aljani ne ya riƙe mishi mazakuntaka ba, a'a yayi rauni ne mai yiwa saboda ya tsufa, ko kuma dama haka Allah ya shi da ragon gaba, ko kuma haka Allah ya ta ba ta iya jure saduwa da namiji. To zai kawo hanyoyin da za a bi a iya bambance wane larurar shi gaskiya ta ɗabi'a ce, sai dai kuma duk da haka dan kasancewa malamin nan da gaske yake, ko da abin na ɗabi'a ne sai ya ce to nan ma kuma ga irin maganin da za a bi. Wane mutum in ba ka yi ka ba masu yi wuri. Arrabi'a, gaba ta huɗu, ilaji ba'd anwa'il uqumi. Malamin har yanzu alƙalamin shi bai bushe ba, sai ya ce ga hanyoyin da za a bi a yi maganin wasu hanyoyi, wasu nau'o'i daga cututtukan rashin haihuwa. Uqum, wani namijin baya haihuwa, wata matar ba ta haihuwa, mai yiwa saboda wani aljani da ya shiga cikin 'ya'yan marenan shi, ko kuma wani aljani da ya riƙe ainihin wato ainihin gaɓoɓin haihuwa na 'ya mace, ko kuma wani aljani da ya je zauna cikin mahaifarta, ko asiri da aka yi mata, ko kuma abin a ɗabi'ance ne, duk zai kawo biyun. Ya ake maganin haihuwa? Wance ba ta haihuwa, wane baya haihuwa, sai a bincike su yaya suke ji, gwargwadon irin bayanin da suka yi shi zai taimake ka kai malami sai ka gane wannan irin rashin haihuwar da suke fama da shi suna ainihin fama da rashin haihuwa ne ta hanyar asiri, to ga mataki, ta hanyar aljani ga mataki, a'a abin na ɗabi'a ne ga mataki, duka sai da malamin ya kawo da izinin Allah duk zai buga mana misalai kuma akan haka. To sa'an nan sai ainihin malamin ya ce alkhamisa, gaba ta biyar, tahsinatil arusaini bidda sihiri, irin ainihin wato katangu, katanga, garu, tsari da za ka samu kai ango da amaryarka ainihin daga sihiri. Zai kawo maka wasu addu'o'i da wasu zikirori waɗanda za su zama maka tsari da izinin Allah daga ainihin sharrin sihiri. Saboda galibi in aka yi sabuwar amarya, ka kasawa ne, ka bujawa ne, ka kasawa ne, wani na jin haushi, wancan na jin haushi, don wata tana nan tana son ka. Idan baka aure ta ba ka je ka auri wata, sai ta mako muku asiri ta ce ta ga da yadda za a ci amarcin tunda an ƙi ci da ita. Mun fahimci wannan da kyau? To wanne makami zaka samu daga Qur'ani da Sunna? Duk akwai irin waɗannan. To shine malam ya ce tahsinatil arusaini, tsari wanda za a ba ango da amarya Bidda sihiri, don su samu tsaruwa daga sharrin sihiri insha Allah. Ai wannan littafi kowa yana da buƙatar shi, duk ka gama balbalin bala'in ka kana da buƙatar wannan littafi. Shi yasa ba abu ne da za a ce dan Allah wai ka saurara ba, je ka kana nan za su bugo ka. Asadisa, mas'ala ta shida, namazija amaliya li ilajin rabti. Malamin zai kawo misalai a aikace waɗanda ya bi da izinin Allah ya warware ya yi maganin rabtu ɗin. Domin rabtu ɗin iri-iri ne, za ka auri mace budurwa sai ka zo saduwa da ita ta yadda, kaga wannan nau'in rabtin daban. Ko ka zo saduwa da ita sai ka ji ta ainihin buɗaɗɗiya kamar tsohuwar mace, sai ka zo kana shakka anya wannan ba 'yar iska bace ma ka aura kuwa, a halin ba 'yar iska bace ba ta taɓa sanin namu namiji ba sai kai, amma sai ka ji ta a buɗe. Ko kuma ka zo saduwa da ita gaba ɗaya farjin ya shafe, ko ka zo saduwa da ita gaba ɗaya sai ka nemi azzakarin ka rasa, ko ka zo saduwa gaba ɗaya ga azzakarin ya tashi amma babu yadda za ka yi, ko abubuwa duk malamin zai kawo maka irin waɗannan abubuwa. Alfaslu samin, fasli na takwas, ilajul aini. Duk har wa yau malamin alƙalamin shi bai kafe ba, sai ce ai akwai wata cuta mai suna kambun baka, akwai wata cuta mai suna kambin ido, wata guba ce da ke idon wasu mutane, da zaran sun kalli abu da baƙar zuciya shi ke nan sai zan kamar wani mashi suka wurgawa abin daga idonsu, yanzu abin sai ya tarwatse. Akwai wasu masu gubar yawu, da zarar sun yi tsaki ko mummunar magana akan abu sai abin ya dargaje da izinin Allah. To irin waɗannan wani mataki za a ɗauka? Shine malam yake ilajul aini, maganin kambin baka ko kambin ido. Munasaba akan wannan, makon da ya gabata malam Wahidu ya yi magana dangane da wasu da suka shiga cikin harkar nan suka yi ta rubuce-rubuce da ka. Ni ma ina tambihi akan irin waɗannan, na ga irin bankaura su suka yi ta fassara al'ainu da maita. To kaga wannan bankaura ce. A ina waye gaya maka ainu ita ce maita? Ilimi ka yi haƙuri ka je ka zauna ka lankwashe kafa gaban waɗanda suka sani su koya maka ka tashi. Amma girman kan tsiya, littafi baya karantar da ilimi. Littafi yana amfani ne inda malami. In aka ce ga jirgin sama ga alhazai amma babu direba, duk su gama labbaik Allahumma ka miji zai tashi? Bas mutum ɗayan nan ko mutum biyu sai su ja sai su kai su yi ta labbaik Allahumma ka su je su kewaye Ka'aba su dawo. Ashe littafi yana da amfani ne inda ƙwararren malami da zai ja ka. Shi yasa malam mai ta'alimi ya ce akhilan tanala ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tuli zamani. Yace faufau dan uwa musulmi, kai da samun ilimi har abadan abidina sai ka hada abu shida. Abu shidan nan na ɗaya ce zaka'un, sai ka zan mai kaifin basira ne kai. In kana da tuɓu sharar ƙwaƙwalwa ba ka ba karatu, sai dai ka ji dan ajin ku ya zama minista, kai kuma kana nan kana kashe kaya a gefen kasuwa. Allah ya saka da alheri. Amma iyakan nan zaka tsaya dan kwakwalwarka ba ta aiki. Sai wani ya wuce da mota sha sai ka ce Allah isa, Allah isa, kwakwalwar shi yana da ƙoƙari. Zaka'un, sai kana da zaka, basira. Yanzu nan da malami ya fara karantarwa kafin ya karasa darasin kai haka fahimci inda aka dosa. Ana zuwa jarabawa kai ne na ɗaya, kai ne na biyu, amma cikin ku 40 ka zama na 38. Ayya. Zaka'un, sai ce wa hirsun, sai ka zan kana da kwaɗayi, interest, sai kana da ra'ayi. Shi yasa ba kar ka ba ɗanka shawara, kai in ka tafi jami'a ka karanta mascom, kai in ka tafi ka karanta Islamic studies, a'a ina yafi karkata, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa albarka a ciki. Zaka'un wa hirsun, ya zan yana da kwaɗayi akan ilimin. Wastibarun, da juriya, ka jure. Akwai wahala in ka zo za ka yi karatu, akwai malamai masu wulaƙancin tsiya, wani malamin yana da bala'in wulaƙanci, sai ka haƙura, sai ka zan kana da juriya. Zai wulaƙanta ka, zai nakasa ka, zai maka kaza, zai ka daure dan kana da abin da kake ɗiba a hannun shi, kana gama ɗiba za ka kauka bashi wuri, sai ka jure. Sannan wahalhalun zuwa makaranta, kaga ƴan uwanka sun yi gayu sun tafi wurin kaza, sun tafi yawo, kai kuma ka tafi makaranta, sai kaga kamar kai ba a ƙaunar ka ne. Ka jure, kai nazari, ka fahimci darasin, ka tsarkake zuciyarka, juriya dai. Yace wasibaru, sai ya ce wa bulghatun, sai da kuɗi, sai kana da kuɗin biyan rijistar makaranta, kuɗin siyan littafi, kuɗin wata, kuɗin cin abinci, kuɗin kaza, kuɗin kaza, pocket money, bulga, sai kana da kuɗi. Sannan sai ce wa irshadu ustazin, sai ka samu jagoranci na Ustaz. Me yasa ya amfani da kalmar Ustaz? Saboda kalmar ustazu ba kowane ɗan iska ake gayawa ba, kamar yadda mutane suka ɗauka kalmar ustazu duk wanda ka gani da gemu ya ustazu. Ustazu ƙwararren malami kenan, professor. Irshadu ustazin, A samu jagoranci na ƙwararren malami wanda karatun da yake biya maka shi gaba ɗaya ba larura ba ne a wurin shi, yadda ka san mayunwaci da tuwo. Ya zan kawai karatun shi bai zan mai matsala ba, ya zan shi zai rinka shiryar da kai. Sannan sai ya ce wa tulu zamani, da kai da malamin ka kuyi tsawon zamani. Ina amfanin baɗi ba rai, an fara karatu malam ya mutu, karatu ya mutu, ko an fara karatu kai ka mutu, ga malami ba mai koyan karatu. To don haka a samu tsawon zamani, kai da malamin ka kuyi tsawon zamani. To in ka haɗa waɗannan abubuwan guda shida shine ya ce to zaka samu ilimi. Amma in ba haka ba fa, ya ce lan tanalal ilma, fau fau kai da ka samu ilimi. Ka kiyaye waɗannan abubuwan guda shida, za su yi maka amfani a rayuwarka. Zaka ga waƙe ne amma ba waƙen banza ba ne. Dan manzo Allah ya ce inna minal bayani la sihir, a cikin zance akwai wanda yake akwai hikima, akwai bayani a ciki. Gashi shine wannan irin wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari. To ka kiyaye wannan da kyau. Malamin ya ce wa takallamtu fihi an, a ƙarƙashin wannan gaba ta wannan fasli na takwas na yi magana dangane da al'ula, gaɓoɓi guda huɗu. Al'ula al'adillati min alqur'ani wa sunna ala ta'sir al'ain. Zan kawo dalilai daga alqur'ani da sunna da ke nuna cewa kambin baka da kambin ido suna da ta'asiri, ba maita ba. Maita tana shigowa ne a ƙarƙashin sihirin tafrik, mutane ba su gane ba. Maita sihiri ce amma a ƙarƙashin sihirin tafrik. Sai mun zo za mu bayani dangane da maita filla filla insha Allah. Amma maita ba ita ce al'ainu ba, al'ainu daban, kambin baka daban, maita daban. To duk irin wannan kawai ka je ka koyi karatu ne bankaura, sai ka zo da an ce al'ainu sai ka ce maita, ai wani maye ne, ai a kai bankaura. Asaniya gaba ta biyu, haqiqatul aini. Za mu bayani game da haƙiƙanin al'amarin al'aini, kambin baka ɗin nan, haƙiƙanin yaya al'amarin yake. Asalisa ta uku, ilajul aini, yaya ake maganin kambin baka ko kambin ido. Arrabi'a gaba ta huɗu, namazij amaliya li ilajil aini. Za mu kawo misalai a aikace domin ainihin wato mu buga su don su zama misalan abubuwan da muka yi don maganin al'aini da izinin Allah. Wannan ita ce ƙarshen wannan shimfiɗa. Sai malamin ya cika ta da cewa wa as'alullah azza wa jalla an yanfa'a bi hadha alkitabi katibahu. Ina roƙon Allah mai buwa da ɗaukaka ya amfanar da marubucin wannan littafi da littafin. Allah ya sa mai littafin ya ci moriyar littafin, wa qari'ahu, da wanda ya karanta littafin, wa nashirahu, da wanda ya buga littafin ya yaɗa shi. Innahu waliyu zalika. Wannan ainihin wato abu Allah Maɗaukakin sarki majibinci ne akan haka. Allah zai iya yin haka, ma'ana Allah sahibin yin haka ne. Allah yana da iko akan haka, wal qadiru alaihi, kuma Allah yana da iko, yana da dama akan yin haka. Wa inni sa'ilun akhan intafa'a min hadha alkitabi bi shay'in an yad'u li bi zahr al-ghaib. Ina roƙon ɗan uwa musulmi wanda duk ya amfana da wani abu na wannan littafi yayi mini addu'a a bayan ido na. Don addu'a a bayan ido, annabi ya ce in kai wa mutum addu'a a bayan ido, Allah zai aje wani mala'ika kusa da kai yana amsa addu'ar. Wahid Abdulsalam Bali yanzu yana can garin Kufrul Sheikh a ƙasar Masar. Sai ka tsaya a nan Najeriya ka ce Allah ya saka malamin nan da alheri, kaga baya nan kake mai addu'a a bayan idon shi kenan. To shine manzo Allah yake sai Allah ya aje wani mala'ika kusa da kai yana cewa amin, kai ma Allah ya maka irin wannan abin alherin da ka roƙa mishi. To shine yake cewa yana roƙon a rinka mishi addu'a ta alheri akan haka. Wa inni unabbihu ala anna kullama wajadtumuhu fi kitabi hadha, kuma ina faɗakar da ku ya ƴan uwa musulmi akan cewa duk abin da kuka samu a wannan littafi nawa mukhalifan lil kitabi was sunna, wanda wannan abin ya zan ya saba wa Qur'ani da sunna, fadribu bihi urdal ha'id, kuma ka wannan abu da bango. Duk abin da kuka samu a cikin littafin nan ya saba ma Qur'ani da sunna, kuma ke abin da bango, ku buge shi. Wa khudhu bil kitabi was sunna, ku riƙe Qur'ani da sunna, ku rabu da magana ta. Wa rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan duk wani mutumin da waqafa ala khata'in fihi, wanda ya gamu da wani kuskure a wannan littafin, fa ablaganihi, ya isar mini da wannan ainihin wato kuskuren, in kuntu ala qaidil hayati, in ina da rai. Jama'a ku ji da kyau, Wahidi Bali yana nan da ran shi. Mun ce in kana da sako rubuto ka kawo, cikin 'yan mintuna kaɗan sai aika da saƙon insha Allahu ta'ala. To ya ce duk ɗan uwan da ya ga kuskure a cikin wannan littafi ya isar min da wannan kuskure in ina da rai, Allah ya ji kanshi. Aw aslahahu in kuntu fi idadil mauta, ko kuma in na zan ina cikin lissafin matattu, wato in na bi sahun mamata, in na mutu, Allah ya ji kan mutumin da ya ga kuskure a littafin nan ya gyara. Ma'ana mutumin da fa ya zan ya cancanci ya gyara, ba fa kowane ɗan acaɓa ba. Kawai ka je ka yi ɗan yi na haurwa ɗinka, ka yi ida'atul dijinna, ka yi hayatul islamin ka, aqidar ku ta ash'ariyawa batattu, Kawai ka zo wannan aqida Ahlus sunna salafiya, ka zo ka ce ai wannan ai kuskure ne, ai an yi ijma'i malaman ƙungiya kwamiti kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi anta dallun mudillun, ka bata kuma batarwa kake yi, ka san wannan. A sai ka cancanci kai gyaran, kuma gyaran nan ya zan malamin bai da rai, to shikenan. Amma in yana da rai, inda gaske ne taka ka je ka same shi ko kuma ka aika mishi a rubuce. Ka ji makon da ya wuce wasu rubutu suka ta aika mishi da abubuwa. Sai ce wa inni abra'u min kulli ma yukhalifu alkitaba was sunna. Ni dai Wahid Abdussalam Bali na barranta daga duk abin da ya saba ma Alqur'ani da sunna. Wa ma uridu illa al-islaha mastata'tu. Wallahi babu abin da nake nufi sai gyara gwargwadon iyawata. Wa ma tawfiqi illa billahi. Gamdakatar ɗina bani neman shi wurin kowa sai a wurin Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah kaɗai na dogara. Wa ilaihi anabtu wa ilaihi unibu, kuma ga Allah Maɗaukakin sarki nake ainihin komawa. Wa katabahu afqarul khalqi ila Allah, bawan da ya fi kowa buƙata cikin halittun Allah shi ya rubuta wannan littafi. Sunan shi Wahid ibn Abdussalam Bali. Ar-Rawdatu Sharifa min al-Masjid an-Nabawi. Wannan shimfiɗa da wannan littafi ya rubuta su ne a rauda, gaba daga cikin safafan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daga gaba daidai inda aka kawo wata darduma ta musamman korra aka shimfiɗa, inda Annabi yake cewa ma baina mimbari wa baiti rawdatun min riyadil janna, tsakanin mimbari na da gidana dausayin aljanna ne. To a daidai wannan wurin ya rinka zama yana wannan aikin. Fi rabi'a ashara min shahri Ramadan al-mubarak, a ainihin ranar 14 ga ainihin wato watan azumi mai albarka, min ami 411 min hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, a hijira tana da 1411 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A wannan rana ya rubuta wannan shimfiɗar kenan, kuma littafin ya rinka kai da komowar rubutun shi tsakanin wannan wuri zuwa ainihin library da ke cikin masallaci.